Wasu kurakurai guda shida waɗanda duk wanda yake aikata su to suna jawo mishi ya zama bashi da kima a idon mutane. Kuskure na farko shine wato mutum ya riƙa magana akan kansa, mutum ya riƙa ba mutane labarin kansa, labarin iyawarsa da ƙwarewarsa da jarumtarsa ko kaifin iliminsa ko tsoron Allahnsa ko yawan ibadarsa. Wannan yana jawowa ƙiyayyarka ta shiga cikin zuciyar mutane, don haka ka kiyaye. Masu hikimar magana suna cewa man qala ana falaysa huwa, duk wanda ya ce ni ne to ba shi ba ne ba. Don haka in har da gaske kana da wata cancanta, kana da wani alkhairin da ya kamata mutane su sani, to Ubangiji subhanahu wataala zai nuna musu wannan alkhairin za su gani. Allah ya ce wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ya ce kuma ka ce ku yi aiki da sannan Allah zai ga aikin ku, sannan manzon Allah zai ga aikin ku, sannan mu'mini za su ga aikin ku. Allah zai nuna wa mutane aikin naku su ku gani, ba sai kun yi wahala kun zo kun ce wa mutane ga yanda bayani yake, ga yanda bayani yake ba. La, ku yi aikin ku saboda Allah, ku bar wa Allah sauran aiki. Allah ya sa mun fahimta. Amma lallai kam ɗaukar wannan sifa ta yin magana a kankin kai da ƙoƙarin nuna cewa kai wani ne, to wannan yana dakushe kai, yana kaskanta kai, yana nuna mutane cewa kai ba kowa ba ne ba. Haka kowa zai kalle ka. Duk lokacin da ka zo kana nuna wa mutane cewa kai wani ne, to ka tabbata a lokacin mutane haushin ka suke ji. Wannan shine gaskiyar magana. Suna kallon ka a matsayin wani mutum mai girman kai, wani mutum mai riya, wani mutum mai jiji da kai, wani mutum wanda yake da san kansa. Wannan fa koda abin da kake faɗi gaskiya ne, balle kuma a ce a yi rashin sa'a abin da kake faɗa ɗin nan ƙarya ne. In ka gane sai ka kiyaye. Abu na biyu shine yawan complain da yawan koke. Kar ka ɗauki sifa ta yawan complain da yawan koke. Ma'ana complain ɗin akan yanayin rayuwarka ne, ko akan abokanan zamanka, ko akan tsarin kasuwarka, ko akan tsarin makwabtakarka, ko kuma akan sauran mutane waɗanda kake tare da su, ko kuma akan dai yanayin rayuwarka baka jin daɗi, ko kuma kai komai ka gani sai ka kawo suka a cikin wannan abu. To complain bai da kyau. In yayi yawa bai da kyau. Kada ka ɗauki sifa ta yawan complain. Ka duba ka ga duk mutanen da kai kake girmamawa a zuciyarka. Idan ka dube su za ka ga cewa mutane ne waɗanda suke nesa, matuƙar nesa da wannan ɗabi'ar ta yawan complain da kuma yawan suka. Za ka samu mutane waɗanda suke tsaye da jajircewa akan kafarsu, ba su yawan suka ko complain, bal suna fuskantar meye matsalar su ne don su yi ƙoƙari su ga sun ga bayanta. Dan uwa ka sani, yayin da ka zo kake gaya wa mutane damuwarka, to kaman kana gaya musu cewa ni ɗin nan gajiyayye ne, ni ɗin nan ba kowa ba ne ba, ni ɗin nan mutum ne wanda yake mai rauni, ni ɗin nan wani mutum ne wanda baya iya ɗaukan mas'uliyya, ni ɗin nan wani mutum ne wanda yake bai cancanci wato a girmama shi ba ko kuma a yi la'akari da shi. Musamman idan ka cika maimaita haka a gaban mutane, mutane kullum kullum mutanen da ka tare su in ka cigaba da maimaita musu haka, to a wannan shine abin da yake nunawa. Dan uwa ka sani, duk yanda ka kai matuƙa wajen shiga matsala ko wajen shiga damuwa, to kar ka zo ka zauna cikin mutane ka riƙa gaya musu cewa ga damuwar da kake ciki. Wannan baya dacewa. In har abin ya kai matuƙar da baka iya dannewa, har sai ka nemi wani ka gaya masa kafin ka ji sauƙi a zuciyarka, ko kuma kana buƙatar shawara ko wani abu, to lallai ka sani duk wanda zaka yi magana da shi ka tabbata mutum ne mai cikakken hankali, sannan mutum ne wanda yake ƙaunar ka da gaske, wanda ka yarda da shi, sannan yana da sanin ya kamata da hankalin da zai iya riƙe maka sirrinka, sannan akwai ƙauna da soyayya a tsakaninku ta yanda ba zai farin ciki da wani damuwar da kake ciki ba. Zai iya ƙoƙarin taya ka neman hanyar warware wannan matsalar ta hanyar baka shawara ko kuma baka wani taimako na magana ko na connection ko kuma taimako na kuɗi ko wani abu. Ya danganta kowane irin taimako ne. Baya daga cikin nau'in mutanen da za su je su riƙa ɗaiɗaita ka a gari. To ka kiyaye wannan. Domin kar ka manta, kowa fa yana da matsala. Kowa da ka gani a Najeriya yanzu babu mai jin daɗi, da talaka da mai kuɗi. Sai dai kawai matsala kowa ta wani ta fita wani. Kuma ba Najeriya ba, duk duniya kowa ka gani da irin matsalarsa. Komai yanda mutum ya samu nasara a rayuwa yana da irin tasa matsala. To kar ka zo kawai kullum in ka zauna sai dai ka riƙa complain kana gaya wa mutane kai kana da matsala. Kowa na da matsala, haƙuri ake yi. Saboda kai ma ka riƙa daurewa ka zama cikin masu haƙuri in kana son ka yi ƙima da mutunci a idon mutane. Sannan abin da suke cewa, wato abu na uku kenan, abin da suke cewa ƴar ƙaramar ƙarya ko kuma wai farar ƙarya. Wato irin mutum yana ba da labari ya riƙa ƙara gishiri, ya riƙa gyara labarin, yana faɗi dan yana sanya ƙarya a ciki dan labari ya daɗi. To wannan shi ma ba abu ne mai kyau ba. Na farko mu sani, wallahi kamar yadda na faɗa a baya a cikin wasu videos cewa duk abin da Allah Ubangiji ya umarce ka ya san zaka iya kuma alkhairi ne a gare ka. In ka ɗabbaka wannan abin sai ka ga ribar wannan abin ko a duniyarka ko a lahirarka ko kuma duka. Saboda haka babu asara a cikin bin Allah. In ka bi Allah ka dace ka yi nasara, in ka ƙi bin Allah kai kai asara. Saboda haka ƙarya da Allah Ubangiji ya hana mu ita, in mun duba za mu ga a tarihi ko kafirai suna ƙyamar su ƙarya, suna ɗaukan mutuncinsu da muhimmanci ta yadda ba su iya yin ƙarya duk da kasancewar su kafirai. To ina ga yanzu kana musulmi dan musulmi arma barka, kana musulmi dan musulmai, amma a ce kuma ka mai da ƙarya tace abin yinka, wannan baya dacewa. Dan haka ƙarya ba ta dacewa. Ka sani ƙarya komai ƙanƙantar ta inda kana yi za ta zubar maka mutunci. Kuma dama kar ka manta dama Allah ya hana ka yin ƙarya. Kun gane? Saboda haka wannan shine. Abu na huɗu shine mutum ya riƙa yawan zargin mutane. Kullum kullum ya zamana mutum yana sukar mutane. Duk inda mutum ya zauna sai ya soki wani. Idan wata matsala take ciki sai ya yi ƙoƙarin ya alaƙanta faruwar wannan matsalar tasa da wasu mutane ko ƴan uwansa ko waɗanda yake zamantakewa tare da su. Yana ganin kawai shi duk abin da ya same shi sanadiyyar wasu mutane ne.
zargin su, ya riƙa zargin mutane. Ma'ana saboda ba a taimake shi ba ne ya shiga hali kaza. Kai ka nemi taimako a wurin Allah mana. Kowa a wurin Allah, dukkan mu wurin Allah muke neman taimako, ko ba haka ba? In ka nemi taimako a wurin Allah, sai Allah ya buɗe hanya, sai ya riƙa kawo maka hanyoyi ta yanda barka za ka riƙa samun taimako daga inda kake tsammani ma inda baka tsammani. Kuma Allah ba zai baka hannu da hannu ba. Allah dai mutanen zai kawo su baka kuma cikin daraja da mutunci. Ina fata mun fahimta. Amma kar ka ɗauka cewa matsalarka mutane su ne matsalarka. Kar ka zargi kowa, kar ka ɗora wa kowa nauyin abin da ya same ka. Ba ruwan kowa da abin da ya same ka. Kai ma ka tashi ka nema a wurin Allah yanda kowa yake nema. Ka daina zargin mutane, ka daina sukar mutane. Sannan ka daina kushewa mutane abin da suke yi. Matuƙar abin da suke ba sabon Allah ba ne ba. Kai da yanda kake kallon al'amura, mutane su ma da yanda suke kallon al'amura. Don haka Allah ya ba kowa sa'a, amma ka kiyaye, babu kyau ka riƙa sukar mutane. In ka ɗauki wannan sifar, billahi allazi la ilaha illa huwa, kowa sai ya riƙa jin haushinka. Duk wanda kake rayuwa tare da shi sai ya riƙa jin haushinka. Faro maka daga gida, matarka sai ta riƙa jin haushinka, ƴaƴanka sai su riƙa jin haushinka. Sannan kuma wanda yake nesa da waɗannan sai ya fi kowa cancanta ya ji haushinka. Saboda ba za ka zama kana da daɗin zamantakewa ba, saboda kai baka da gwani. Don haka ka kiyaye zargin mutane, ba shi da kyau. In ka cigaba da zargin mutane, abin da zai faru da kai shine za ka rasa soyayyar mutane, za ka rasa girmamawar mutane, sannan za ka rasa wanda ma zai matse ka, saboda kowa gudun ka zai riƙa yi. Daga ƙarshe kowa sai ya fita daga rayuwarka, ya gudu, ka nemi kowa a kusa da kai ka rasa. Don haka ka kiyaye. Don haka abu na wato biyar shine kar ka rasa iyakoki tsakaninka da mutane. Ya zamana kana da wani layi da ka shata tsakaninka da mutane wanda ba a tsallaka wannan layin. Wannan zai ƙara maka mutunci da ƙima a wurin duk wanda kake rayuwa tare da shi. Ma'ana kenan kai mutum ne mai tsari, kai mutum ne wanda ka san kanka. Ina fatan mun fahimta. Don haka la takun mutahan abadan, kar ka zama available, kar ka zama available ga kowa a cikin mutane. Wannan mugun kuskure ne. Ba za ka taɓa daraja ko kai kima ba a idon mutane. Ka mai da kanka araha, available a wurin kowa. Billahi lazi ba za ka yi kima da haka ba. Yajibu alayka an tusawwika li nafsik. Dole sai ka ba wa kanka farashi. Yes, duniyar haka take yanzu. Wallahi jama'a, ba wai girman kai ba ne ba, mutakabbiranci ba ne ba, ba wai yani ba wai jiji da kai ba ne ko wani abu. La, wannan shine ake cewa al-hudud ash-shakhsiyya. Wato ya zama kana da al-hudud ash-shakhsiyya, kana da wasu iyakoki tsakaninka da mutane. Yawwa, abu na farko shine Allah ta kuna mutahan. Kar ka zama available ga kowa. Komai aka ce ka yi yanzu yanzu zaka yi. La, wannan kuskure ne. Wannan ba abin da zai nuna wa mutane, domin ka sani mutane suna nan da yawa wanda kake mu'amala da su. Akwai mai ilimi, akwai marar ilimi. Akwai mai hankali, akwai marar hankali. Akwai mai tunani, akwai marar tunani. Akwai mai sani ya kamata, akwai wanda bai san ya kamata ba. Akwai wayayye, akwai wanda yake kidahu. Akwai bagidaje. Akwai mai saurin fahimta, akwai mai saurin ganewa. Akwai kuma wanda kuma ba haka abin yake ba. Don haka ashe dole ka ɗora kanka a wata mustawa baina tarafain. Yani kai dole ka sanya kanka tsakanin a wata mustawa tsakanin tarafain ɗin nan. Ta yanda kai baka wulakantar da kanka ba ga kowa, sannan kuma kai baka zama mai girman kai ba. Wannan shine abin da ma ake cewa tawazu. Saboda haka yayin da ka zama kowa ya saka, kowa kawai kai you are too open ka kitabil maftuh. Kai kawai available kake. Daga an ce ar zaka ce mu je zuwa, to ka samu matsala. Abin da mutane su ɗauka kai wani mutum ne mai rauni, kai wani mutum ne mai rauni wanda ba shi da ƙarfin zuciya, wanda ba shi da ƙarfin shakhsiyya. Idan kana ganin cewa kana wa mutane wannan rangwame ne, wannan sassauci ne dan mutane su gane kai mutum ne mai sauƙin kai, mutumin kirki, to daga ƙarshe abin da zai faru da kai shine akasin haka. Mutunci da kake fatan su ganka da shi ba za su ganka da shi ba, kuma za su mai da kai kaskantaccen cikin su. Wannan shine abin da zai faru. Domin duk wannan abin da kake ba za su gan shi da kima, ba za su gan shi da daraja ba. Dole sai ka sa shi a ma'aunin da a mustawar da za su kalli mutuncin wannan abu. Sannan dole a ƙarƙashin haka dole ka ɗauki hanyar da mutane za su gane cewa kana da layi tsakaninka da su, kana da wasu abubuwa, kana da wasu al'amura da ba za ka yarda wani ya san wannan abun ba. Kana da wasu al'amura da kai kaɗai kake tafiyar da su, babu wanda ya isa ya maka shishshigi a cikin wannan al'amuran. Kai kaɗai kake da ikon tafiyar da su. Ina fatan mun gane. Kai kaɗai kake da wato masaniya akan wannan abubuwan, ba ka yarda wani ya sani ba. Kai kaɗai kake iya tafiyar da su, ba ka yarda wani ya maka shishshigi wajen tafiyar da irin wannan abubuwan ba. To wannan yana daga cikin abin da zai ƙara maka ƙima cikin zamantakewarka da mutane. Ma'ana kai da nan ne mutane za su gane cewa kai fa duk abin da mutum zai yi dole sai ya shirya ya yi wannan abin tsari kafin ya tunkare ka da shi. Sannan kuma ka gaya mutane cewa lokacinka mai tsada ne. Da haka ba za a afko cikin lokacinka ba a zo kawai a ɓata maka shi haka nan. Mutum kawai ba zai taso bayan ya gama uzurinsa ba kawai ya zo kawai don ya ɓata maka lokaci. La, kana lokacin karatu, kana lokacin research, kana lokacin ƴan aikace aikacen ka a gida, za ka yi faskare, za ka yi gyara cikin awaki, za ka je gona, za ka je ziyara wani wuri, za ka kai mashin ɗinka ko motar ka gyara. Kana da tsare-tsare, za ka wanke kayanka, za ka yi guga, za ka zauna, akwai lokacin da za ka komai ka tsatstsara. To saboda haka yani ba za ka bari a zo haka na ɓata maka lokaci ba. Mun gane? To wannan yana da kyau. Kenan in ka bari mutane suka fahimce ka a haka, to wallahi babu mai jin haushinka, babu mai ganin laifinka. Kowa zai tsara kafin mutum ya ce zai antayo ya zo ya ce maka awa guda, to insha Allah sai ya nemi izininka. Kenan sai a yi rayuwa ba cuta ba cutarwa. Kuma wallahi zai tafi ba zai ji haushinka ba. Kai kana tunanin zai tafi yana jin haushinka, yana ganin kaza kaza, la. Kai training mutane su gane cewa haka kake. Kai kana da tsari, shikenan magana ta ƙare. Sannan kuma lokacin da wani ya nemi wani abin da ba za ka iya yi ba, ko ba halin yi ko ba za ka yi ba, baka da buƙatar yi, ka fito ka ce wani abin nan ba zai yiwu ba. Kar ka ji kunya, kar ka ji damuwa, hankalinka kwance ka ce ai haƙuri, abin nan ba zai yiwu ba. To billahi lazi wannan zai ƙara maka mutunci, zai ƙara maka kima. Ba zai ɓata musu rai kamar yadda har kake tunani ba, ko ya cutar da su kamar yadda kai kake tunani. La. Ko da za su samu damuwa ta iya lokacin ne, su masu hankali ne, za su kuma su yi tunani, za su ce wani fa ya gaya mana gaskiya. To Me amfanin ka ɗauki alƙawarin da ba za ka iya cikawa ba, wanda za ku yi shekara, shekara 2 kuna haɗuwa da mutum kana jin kunya? In kana da kunya kenan, kana jin kunya. Ba gwara ka gaya wa mutum gaskiya ko da mai ɗaci ce bai ya tafi ya je da ka. Ka gane, ba zaman mutum kake ba, ba shi ya halicce ka ba. Mutum bai da wuta, bai da aljanna. In ya ja haushinka ma matsalarsa ce, Allah ba shi haƙuri. Na ruwanka? Bai da wuta, bai da aljanna, bai da rayuwa, bai da mutuwa, bai da arziki, bai da talauci. Ka tabbata baka shiga rayuwar wani ba, baka cutar da shi ba. Ka ɗora rayuwarka akan tsari, sai ka zama lafiya. Ko an ji haushinka, sai an dawo dai an gane cewa akan daidai kake. Sannan abu na shida, abu na ƙarshe shine wato kar ka riƙa neman cewa mutane su girmama ka. La, wannan ba haka ba ne ba. Kai za ka ɗauki ɗabi'an da zai sa dole mutane su girmama ka. Allah ya sa ka fahimta. Mun gane ko? Kai za ka mutunta kanka. Ka gane? Kai za ka mutunta kanka, ka girmama kanka, ka kuma ba wa kanka kariya daga dukkan abin da bai dace da kai ba. Duk wata ɗabi'a mummuna wadda bata dace da mutum mai mutunci ba, ka sanya wa kanka kariya tsakaninka da wannan ɗabi'a. Ka sanya fence tsakaninka da ita. To in kai haka ka mutunta kanka, ka daraja kanka, baka da buƙatar sai ka nemi mutane su girmama ka ko su daraja ka. Dole su ne wannan bayan da suka iya. Kamar yadda nake faɗa, ko wanda baya son ka, baya ƙaunar ka, dole sai ya mutunta ka, dole sai ya ba da shaida mai kyau a kanka. Domin me? Falmar'u haisu yad'u nafsahu. Domin mutum yana inda ya ajiye kansa. In ka ajiye kanka a matsayi na mutum mai daraja, mutumin kirki, to dole mutane bayan da suka iya a haka za su karɓe ka. Amma in ka ɗauka cewa kai ba kowa ba ne ba, ai kai ba kaskantacce ne, ai kai baka kai ba, to ka riga ka samu matsala, ka cuci kanka. Yanda kai tasmim, ka sawwara kanka a cikin kwakwalwarka, ka ba wa kanka sura, ka sawwara kanka, kai imagine kanka a zuciyarka, kai imagine yanda kake, to wallahi wannan sura da ka sawa kanka a haka zaka riƙa rayuwa, kuma a haka kowa zai riƙa kallon ka. Dan haka ba kima ba mutunci, a riƙa an samu matsala. Amma maimakon haka, da ka gane, ka ɗauka cewa kai ma mutum ne kaman kowa, kai ma mutum ne mai kima mai daraja kaman kowa, kowa yanda kowa uwa ta tsuguna ta haife shi, kai ma haka aka tsuguna aka haife ka. Babu wani wanda ya fi wani sai bi taqwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Kawai shine. Sannan duk wanda ya tsaya ya ɗauwara kansa, ya ilmantar da kansa, ya mutunta kansa, dole ko ba shi da kokobo, dole kowa ya kalle shi a haka. Matsalar ba wai kana da kuɗi ko baka da kuɗi ba ne ba, kawai kai ya ka ɗauki kanka. Ka fahimta? Yawwa, wallahi ko baka da kokobo, idan ka mutunta kanka, ka girmama kanka, to ba yanda mutanen duniya suka iya, dole su mutunta ka, dole su girmama ka. Domin me? Ƙa'ida a rayuwa shine, ba dole ba ne na yi mu'amala da kai, amma in dai har na yarda zan yi mu'amala da kai, to dole in mutunta ka. Wannan shine ƙa'ida. Amma idan har zan yi mu'amala da kai ba zan mutunta ka ba, to wannan mu'amalar ba ta da amfani, gwara a barta. Wannan shine. Don haka kana da zaɓi ka yi mu'amala da ni, amma ba ka da zaɓi wajen girmama ni. Dole ne, dole ne ka girmama ni in har za ka yi mu'amala da ni. Baka isa ka wulaƙanta ni ba wallahi. Kai kaɗan. Baka isa ka yarda za ka yi mu'amala da ni kuma ka taka ni ka ce mutunci, ƙarya kake. Yawwa, to ka ɗauka a haka a ranka. Mutum bai isa ya yarda zai yi mu'amala da kai ba kuma ya zo ya wulaƙanta ka ba. A haƙura da mu'amala. Kowa ya tashi mu'amala kawai. Amma in za a yi, to dole kowa ya mutunta kowa. To wannan shine ƙa'ida. Allah Ubangiji ya sa mu gane.